Da dangantaka da wannan zaman namu, yasa nake so shi mai girma tsohon ministan Abuja kuma mai riƙe da wani babban mukami na musamman a wannan gwamnatin ta Muslim Muslim, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda na jagorantar saboda ya ci gaba da wannan aiki, kuma muke ta wannan farin gani. Allah saka mata alheri da sauran mu da muka haɗu muke wannan aikin da sunan Allah. Allah sa sakamakon mu gidan aljannan Firdausi da rahamar Ubangijin. To, da girma shugaban kwamitin ginin Guzape, tun da a taron Izala ne, fara da nan, sannan kuma babban minista na babban birnin tarayya Abuja, kuma mai riƙe da babban mukami na musamman a wannan gwamnati, to kai ne za ka yi mana jawabi dan abin da ke tafe da ku, kuma ka haɗa mana da kaɗan daga cikin jawabin cibiyar musulunci ta wannan ƙungiya da take Guzape, wanda kake jagorancin gininta. Allah ya taimake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo ya tabbata da Allah. Dubun salati da babu iyaka ga fiyayyen halitta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai girma babanmu, shugabanmu na wannan ƙungiya mai albarka, Sheikh Sani Alhaji Yahaya Jingir, da sauran shugabanni da suke nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na farko muna somawa da ba da haƙuri domin yadda muka fitar da malam daga wannan taro muhimmi ba haka muka so ba, amma alal hakika kamar yadda malam ya ce, jiya muka neme shi za mu zo mu gabatar da ɗansa da aka ba mukamin ciyaman na shugabancin hukumar alhazai na ƙasa. Shekaran jiya aka ba shi Malam Jalal Arabi Ahmadu Arabi wannan mukami dan Alhamis. Muka ce to farko da za mu zo, tunda shi ne ubanmu, shi ne mahaifinmu, shi ne malaminmu, shi ne shugabanmu, shi ne mu zo Jos mu ga Sheikh Sani Yahaya Jingir. Kuma ya ba mu dama muka zo da sassafe na mun bar Abuja ƙarfe 9. Da mun sani da mun daure mun taso da wuri kamar ƙarfe 8 ko 7:30, amma haka Allah ya so. To bayan na yi ɗan ƙaramin bayani, shi shugaban wannan hukuma wadda yawancin ku duk kun san shi, kuma ɗazu da yake hausattawa ba ta cika sosai ba, da ce wai ruwa ya koma rijiya, mana ya ce a'a, ruwa ya koma kwari. Haka yake, domin shi Jalal Arabi, mahaifinsa Mala Ahmadu Arabi bawan Allah ne da yawa addini hidima, kuma sai yau gashi ɗansa Allah ya ba shi dama ya yi wa addini hidima. Ya yi ta tutsu da zan kawo shi ƙara wurin malam, don an yi kusan sati ana nema ya karɓi wannan mukami ya yi. Ni ma an ce da in yi na tsorata, na ce a'a, shi aikin wannan alhazan tiket ne, ko na shiga aljanna ko na shiga wuta, to gara ma ni kara so. To amma cikin ikon Allah, Allah ya ɗora masa wannan nauyi, ya yi istihara na farko.
Da ya dame ni wai yayi na uku, wai bai ga abun da wani ce, to wallahi zan kai ka kara wurin malam ya ilmantar da kai yadda ake istihara. Ba wai za a baka wahayi bane ko duba ko abun nan za ka yi ne, sai ka bar wa Allah sauran, ko ba haka bane? To amma zai yi bayani. Amma alal hakika babban farin ciki na shine samun dama na in maganan da abun da wato malam ya ɗora mini cikin ikon Allah ya bani amana. Don zaɓe na yi haka kawai ya same ni ya ce, to kai za ka ci mini wannan aiki, kai za ka yi shugabanci kwamiti wadda na manyan malamanmu, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir yana ciki, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun yana ciki, Sheikh Nasiru Abdulmuhyi da duk sauransu. Cikin ikon Allah shekara 8 da suka shige. To muna ta bugawa, muna ta kaiwa da komowa, sai bana muka so ganin haske insha Allahu. Cibiyar musulunci na JIBWIS na Guzape Abuja, in Allah yarda, don malam musamman ya zo satin da ya shige, ya zo Abuja musamman don ya ganni mu zanna. Na zo na same shi a masallaci, ya ce, to yaushe za mu buɗe masallaci? Na ce insha Allah za mu buɗe a Disamba izinillah. Shi ya sa ma wannan taro in Allah yadda shekara-shekara ake yi ko baɗi insha Allah zaɓe za a yi in Allah yarda. Don hall hall da muke da shi, muna da hall guda uku wadda za su ɗau mutane da kowane iri, kowane taro da za a yi. Ga babban masallaci, kamar yadda kuka sani, ƙwaryar masallacin zai ɗau mutum fiye da 1000, banda haraba, banda sauran masallacin mata da sauransu. To muna da ba don ma wani jarraba da Allah ya aiko mana ba, don da ma mun buɗe masallacin nan, ga su malam liman ɗinmu da wadda muke, ga su Sheikh Masaud wadda muke Abuja, ga su Sheikh Duguri sun sani cewa da yanzu ma da mun kammala, don har mun soma kunna wuta, har mun haɗa wuta, sai cikin ikon Allah sai mu aka soma yoyo, sai masallaci ya soma yoyo. To wannan ma dai alhamdulillahi wani alfarma Allah ya mana, domin ba mu sa kafet ba, ba a soma sallah ba. Don inda bayan mun soma sallah ne an sa kafet a ce a rufe masallaci a sake gyara, kaga da abun bai yi ba. To muka kwaye kwanon, muka cire raftan. To sai na ce gaskiya ba za mu sake, duk abin da muka cire ba za mu sake maida shi ba, gara mu sake sabo, tunda dama Allah shi yake ba da kuɗin, ba ƙarfinmu ba ne, ba wayonmu ba ne. To ina farin ciki in ce insha Allahu ran Litinin za mu yi mobilizing, za a soma sa kwano, don an sake wani rafta mai kyau mai inganci ino za a soma wannan. Kuma ba za mu yi POP ba, sai muka ce tunda Allah ya ba mu dama yanzu za mu yi abun da ake kira gaba da POP. Yanzu akwai wani sabo ana ce masa gypsum board, plaster board, ya fi sauƙi kuma ya fi inganci. To shi ma insha Allah za mu soma saka shi. Dama windunan mu suna nan, komen mu yana nan. So in Allah ya yarda, kamar yadda muka gaya malam, bi iznillah na kafin ƙarshen Disamba ne ya kamata mu buɗe masallacin nan. Don ni wannan cibiya ta JIBWIS na musulunci da ke Abuja, JIBWIS Islamic Center, ni na yi imani bi iznillah, wadda suka ga yadda yanayinsa yake, in dai ba mu zama namba 2 ba a Abuja, to dai ba za mu wuce namba 3 ba. Don dai daga babban masallacin Abuja a kyau dai a tsari, wayansu suna ce mun fi ma National Mosque tsari. Gaskiya wayansu ba mu kai, filin bai kai haka ba, amma dai akwai tsari da aka yi. A yanzu haka a babu Malam Duguri, kuna da ɗalibai kusan ɗari da
Muna da ɗalibai kusan 180.
180 na makaranta kawai a babu, ba a ma gama ba tukunna. To kaga ai babban al'amari ne. Kuma ina gaya wa malam da musamman Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, muna taɗi a waya, na ce to daɗin zuwanku Abuja, wato kamar yanzu da'awar za ta soma.
Domin Abuja fa sabon wuri ne, kuma nan duk muhimman mutane suke. To amma kuma ba su fahimci da'awa ba. Sai kun zo da sabon hikima. So in Allah ya daga nan zuwa Disamba, na san shugaba, shi shugabanmu, za ku fito da tsari, za ku yi irin seminar da za ku yi fuskanci yanayin mutanen Abuja, domin muddin muka same su suka fahimci addinin nan, to fa abubuwa ma za su yi sauƙi a ƙasa, za su yi sauƙi a ƙasa insha Allahu. Ba za dai mu ce za mu zare malam daga Jos ba, amma ba wuya mu kam 'yan Abuja mu ce malam ya dawo mana Jos, ya dawo mana Abuja. Mu saya mishi gida kusa da masallaci. In shugaban ƙasa yana so ya gan shi, nan da nan za a iya ganinsa, ba sai an zo an kwana ɗaya, kwana biyu ba. To Allah ya ba mu sa'a, to Allah ya sa mu dace. Kuma ni ina godiya musamman wa malam da bani wannan dama, domin kamar ya saya min ticket ne, sauran in je a mini boarding pass na shiga aljanna. To da wannan zan kira shi dan uwana chairman ya ɗan ƙaramin bayani akan wannan al'amari da shugabanci da aka bashi, domin kafin kuma mu ji abin da malam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Mai girma shugaba, ubana.
Allahu Akbar.
Sauran iyaye da yayu, ƙanne da abokan tafiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ta iya yiwuwa ban taɓa samun alfarma irin na yau ba, domin in faɗi abin da ke zuciya na game da shugaba wanda na ce ubana. Ni ban taɓa barin malam a matsayin shugaba kaɗai ba. Malam yana cikin ɗaya daga cikin wanda in na gani na ji, nakan tuna da mahaifina. Ba komi kuma ke sa haka ba face amincewa da yadda na ga aka rungume ni a da. Ba sai na je ga ba da labarin abebaɗen da suka faru ba, kamar yadda shi Dr. Modibo ya faɗi. Amma abin da ya faɗi game da yadda aka yi har na zo matsayin da Allah ya kawo ni yanzu, gaskiya ne. Ya ce da saura kaɗan ya kawo ƙara ta gurin malam, domin yana cikin ɗaya daga cikin wanda suka tursasa cikin mako gudan nan, ka karɓa ka yi, ka karɓa ka yi. To amma abin da ban taɓa gaya musu ba, wanda sai yau na faɗa a gaban shi ubana, shine da na ga tafiyar ta yi tafiya, sai na ce, to wani irin gata ne Allah bai mana ba idan muna da irin su malam da suka gaskata mu, suka saurare mu, kuma suka aminta da bayani da muka musu har suka ɗauki matsaya? Menene zai fi alfanu face su samu ɗaya daga cikinmu wanda muka rusuna gabansu muka faɗi abin da tafiyar take, kuma suka yi nazari suka ɗauka? Sai na ce, to shikenan, zan karɓa. Kuma gadara ta ɗaya, kamar yadda na ce, domin na san irinsu da nake kira iyaye, ubanni suna nan, ba za su bar ni in kauce ba. To dama ran da ka samu mafaɗi, ka samu wanda zai maka gargaɗi, ka samu wanda zai maka jagora ya nuna maka hanya, to ai duk ka samu gata, ba kuma sauran nokewa.
Amma musamman ga abin da na tadda cikin kwanaki 2 da muka fara aiki, maganar su malam ta tabbata, guri ya gurɓata. To amma shi sha'ani na rayuwa dama haka yake. Za ka samu akwai wanda zai zo ya yi bajinta irin tashi, mai sauraro, mai jin nasiha. Haka kuma idan Allah yana so ya yi Allah shi, sai kaga an samu gibi, a kawo wani wanda zai barar ya gurbatar da abu. To ga mai sa'a da mai rabo, in ya shigo daidai wannan lokacin, sai ya ga to bari ya koma gidan jiya ya ga masu hangen nesa mai suka faɗi bisa ga shawara da tarbiyyatarwa. To inda muke ci kenan. Shi yasa da Allah ya bayar, jiya muka magana, na ce to lokaci ya zo, an zo kan gaba. Na san an karanta, na san an ji labarbaru, to amma dole in zo ga ubana dan ya ji daga bakina. Kuma na ce shi yayana da abokan tafiya su rako ni mu zo, domin in ce ga abin da yake da akwai, ga abin da ya zo gida, ya zo ga ɗanka. In Allah ya yarda, ba zan baka kunya ba, ba zan ba al'umma kunya ba. Amma aiki ba nawa bane ni kadai, tunda ko ba komi na ari rigar ka na saka. To ku kaga idan na yi tuntuɓe, za a ce to ai wannan abu an yi domin su wane ne, su suka tsaya tsayin daka akan cewa a gyara abu. To ga shi an ba ɗaya daga cikin wanda ake jin zai saurare su faɗa. To ko dai ba su gaya mishi ba ne, ko kuma dai a ba sa shi kan hanya ba ne. To abin da ya sa kenan na kawo kaina, kuma na nemi wannan alfarma, kuma malam ya amince akan cewa abin da aka fara, ko da ba mu tambaya ba, bisa ga amana na tsakanin iyaye, ni ɗa nake gare shi, babu yadda za a iya bari in kauce hanya. Dama na san shi a ba ɓoye-ɓoye, in an yi daidai an yi daidai, in ba yi daidai ba zai faɗi a yi daidai. To na tabbatar duk mun yi la'akari da haka. To da haka shi yasa nake a ƙarshe roƙon alfarma, duk da na gaya wa malam, na san malam zai faɗi akan yan uwa, kar a bar ni ni kaɗai. Wannan tafiyar mu ne, kuma an lura an ga kan cewa tafiyar su malam ne, shi yasa aka ɗauki ɗaya daga cikin mu aka ce a karɓa. Shi yasa duk da tursasawa muka ce haka Allah ya nufa, bari mu saka azama mu gani. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Allah ya fishe mu kunya. Allah ya fishe mu kunya. Allah kar ya sa mu babu kunya. Allah Ubangiji ya taimaka ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Don gabatar da waɗannan muhimman baƙi da suke ɗauke da sashi na ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar, buniyal Islam ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. Suka taho amintattunmu, yan uwanmu, abokanan ayyukanmu, innamal mu'minuna ikhwa. Kuma zaɓen wannan majalisa su zo mana shine haɗuwa da al'umma ta musulunci, ofis na farko da suka zo, wanda kuma ba shine na ƙarshe ba. Tsarin gidan Sheikh Ahmad Arabi, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi, guri ne na malanta, na shugabanci a tsarin musulunci. Dukan musulmi yana karantarwa, kowa ya zo gidan ya zo gidansu. To na san ba wani musulmin da shi, wato wannan babban jagora na alhazai a wannan kamawa, Jalal Arabi, zai rungumi kowa da kowa.
Bluetooth mode.
Masu haƙƙi a wannan Harka wato musulmi da Allah ya ba su iko ta hanyar sun biya ko an biya musu su je su yi wannan aiki wanda duk duniya tana buƙatar addu'a alhazai, ciki akwai Najeriya. To samun shugaba ɗin nan, in Allah ya yarda, duk wata gurgunta ta baya Allah zai gyara. Don me? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa ubangijinku Allah ya ce, wato ud'uni, ku yi addu'a ku roƙe ni, astajib lakum, zan amsa muku. Allah, muna tawali'u, muna ladabi, muna roƙonka. Allah ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cika muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da kabarin mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alkiyama Allah ka daga darajojin mu, ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamarka. Mu da yayanmu da malamanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Allah, wa'annan ayari na alheri da suka rako suka kuma jagoranto shugaban hukumar alhazai na Najeriya, Jalal Arabi, a wannan yanayi namu da muka taro dukkan ƙasashe na Afirka ta Yamma na rassan wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna don tauna harkokin ɗaga addini a tsari na lafiya da zaman lafiya. To wannan bawa naka, ya Ubangiji, ka taimake shi. Allah, kar ka bar shi da azancinsa ko dabararsa, ka zama maka isa gare shi da mu baki ɗaya. Yadda ka shiga ofis lafiya, Allah ya sa ka gama lafiya. Allah ya sa ka bar kyakkyawan tarihi. Allah ka sa dukkan mu girma ya ɗore tun daga duniya har gidan aljannar firdausi da rahamarka. Dama na gayawa su Malam Aliyu Sange, shugaba Malam Nasu da waɗanda za su haɗa da su. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك في سفرهم هذا البر والتقوى ومن الأعمال ما ترضى. اللهم هون عليهم سفرهم واطو عنهم بعد السفر. اللهم بلغهم إلى منازلهم سالمين آمنين غانمين. Kuka zo lafiya, Allah ya mai da ku lafiya. Wannan zumuncin da soyayyar da ziyarar, Allah ka karɓa mana. Allah ka sa mu hira wannan abun a gidan aljanna firdaus da rahamarka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kiyaye ku, Allah kiyaye ku, Allah kiyaye ku, Allah kiyaye ku.